يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الشيطان الرجيم من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته، فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Asabar 26 ga watan Sha'aban, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1447, wanda ya yi daidai da 14 ko ga watan February 2026. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Wannan karatu yana zuwa daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan har yanzu a cikin sura ta 34 a jerin surorin Alkur'ani 114, wato Suratu Saba. Za mu tashi yau a aya ta 14. Bayan bayanai da muka ɗauko tun daga farkon karatunmu na jiya dangane da ƙissar Sulaiman da babansa Dawud alaihi salam, wanda muka ji irin baiwar da Allah ya masu. Ya ba su annabta, ya ba su ilimi, ya ba su mulki, ya ba su kimiyya da fasaha. Dole a kenan duk sanda za a yi mulki sai an tanaji ƙarfi. Shugabanninmu na Afirka da suke kuka wai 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 wai, ba wani abu ba ne maganin halin da kuke a ciki shine ku tanaji ƙarfi. Ba a tanadar ƙarfi, ƙur'ani ya karantar da mu, sai ta hanyar sarrafa ƙarfi, tagulla, azurfa. Ku sarrafa da kanku, ba wani ya kawo muku ba. Idan wani ya kawo ma, baka da iko da shi, kai shi ke da iko da abin shi.
Musamman a wannan lokaci da ha'inci da rashin amana ya yawa. Kana iya ka sai jirgin yaƙi, rabin sarrafawa tana hannunka, rabin sarrafawa tana hannun waɗanda suka sai dama, ba abin mamaki ba. Shi yasa wancan abin da ya faru a Tudun Biri, kar kai mamaki, sojojin Najeriya sun tashi jirgin amma ba su suka kai harin ba, ba abin mamaki ba, saboda ba su suka kera jirgin ba. A duk abin da baka da iko da shi, komai na iya faruwa. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon ƙera namu don mu samu ƙarfi. Daga samun ƙarfi ne za a samu aminci. Idan ba a samu ƙarfi ba, ba za a samu aminci ba. In muka je za mu je ƙisar Bilkisa da muka ji kamar yadda ya zo cikin Suratun Namli, mun karanta da ku, wasiƙa kawai aka rubuta mata, ta ce ita da mabiyanta sun bi. Na fatar an fahimta. Mai yasa ta faɗi ƙarfi ne. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kazalika yaf'alun. Haka suke aikata tun wancan zamanin fa, dubban shekaru tun kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To a yanzu idan suka yi ƙarfi, in suka zo sai su yi akasin wancan, ba za su yi akasin wancan ba, irin shi za su maimaita. Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kalmar turhibuna, don ku yi terrorizing, don ku ba da tsoro, don a rinka jin tsoron gwamnati. Maganin isa, iko ake cewa maganin isa. Babu wata ƙasa da za ta zauna lafiya in dai bata zama 'yar ta'adda ba ga wata ƙasa, sai ta zama terrorist. Menene terrorist? Ka shiga farfajiyar da ba taka ba, kai abin da ka ga dama, ko ka kashe kai abin da kake yi. Yanzu in ka dibi abin da sauran manyan ƙasashe suke yi, ya sha bamban da abin da suturji suke yi ne. To na suturjin ma nasu ne, ba na wani ba ne, su suke yi. Wanda zai je wata ƙasa ya kamo shugaban ƙasa, sai ya kasa kama ɓarawo. To sun zo za su kama ɓarayinmu, Allah ya ba da iko. Allah ya ce falamma qadaina alaihi almaut, lokacin da muka yi masa hukunci, lokacin mutuwarsa yayi, ai ala Sulaiman, yana iko, yana ba aljanu umarni, yana hana su, suna hannuwa, suna jin tsoron in suka yi masa tawaye za a yi musu azaba ko. To duk da haka dai, duk yadda mulki ya kai, wata rana za a rabu da shi, za a rabu da wannan rayuwar. Allah ya ce da muka yi masa hukuncin zai mutu, ai mata wa makasa qa'iman, ya ba aljanu umarni suna ta aiki, sai Allah ya zara ran, kuma sai bai faɗi ba, sai suka ci gaba da aiki. In an gaji aka waigo shi aka gan shi a tsaye, sai a ci gaba da aiki. Ala asahu, ya dogari ainihin saddansa. Wal jinnu ta'amalu tilkal a'mali shaqa, aljanu suna irin wannan aiki mai tsananin wahala, an gane ko, ala adatiha, a bisa yadda suka saba. La tash'uru bi mautihi, ba su gane ya mutu ba. Ashe aljanu ba san gaibi ba, ba su fahimci ya mutu ba. Hatta akalatil ardu, har sai da gara ta ci asahu, ta cinye sandar shi. Fa kharra mayyitan, sai ya faɗi matacce. To da suka gani, ashe biyayyar da suke yi ba suna cikin san rai suke yin ta, cikin jin daɗi suke yin ta. Kowanne mai mulki in ya mutu sai an yi murna, har kai har ni. Ran da duk na mutu akan kujera ta inda nake shugabanci sai an yi murna, har ta gidana ran da na mutu sai an yi murna, za a ci gado. Mai takurawa ya tafi, mai matsawa a yi kaza ya tafi, duk kirkin ka sai ya faru haka. An gane. Ma dallahum ala mautihi, babu abin da ya sanar da su mutuwarsa, illa dabbatul ardi, sai wata ƙwaro, wata dabba da take cikin ƙasa. Masdaru, an gane ko, ardatun, abin nan khabasha, Bilbina'i li maf'ulin, wannan an gina shi akan maf'ul. Wannan gara da take cin duk wani katako inda ta same shi. Akalata hal arda, wadda wannan gara ta cinye. Ta akulu min sa'ata, ta akulu, wannan garar take ci. Abil hamza wa ƙuri'a bi tarkiha, an karanta min sa'ata, ana karanta shi min sata ba tare da alhamza ba, an gane. Bil alif da alif ba tare da hamza ba. Ai asahu li annaha yansa'u ay yatrudu wa yajziru biha, don da ita yake kora duk wanda zai kora, kuma ya tsawa abu umarnin shi saboda kar ya kai duka. Falamma kharra, lokacin da ya faɗi, tabayyanatil jinnu, sai aljanu suka gano, an gane ko, in kashafa lahum, sai suka fahimci an mukhaffafa, ay annahum law kanu ya'lamuna al-ghaiba, da sun san gaibu. Wa minhu ma ghaba anhum, shine abin da ba su gano ba, min mutu Suleiman, na mutuwar Suleiman alaihi salam. Ma labithu fil azabil muhin, da ba su zauna cikin azaba ta wulakanci ba. Kenan da sun yi tafiyarsu. Sai da suka yi da suka ce, ah, ya mutu, to mu da mun san ya mutu, ai da mun daina aiki mun yi tafiyar mu. Eh, ai dokar kenan. Ha, yanzu nan ba ya ta kira waya ba ta ce wallahi ogan ya mutu. Baka yi aure ba dai ko? Wallahi ban yi aure ba. To wata 4 da kwana 10 shi kenan. Kuma wai ba ba a son ka ba ne, ana son naka, amma an gaji da kai, yau da gobe ta sa ba ta, an gaji, ana son sabon jini. Shi yasa ko ana jin daɗin zancenka, ko ana jin daɗin mu'amala da kai, ko ana jin daɗin mulkinka, daga tenuwarka ta ƙare, tafi. Ka tafiyarka, sai a yi ma addu'a. Amma an ka zauna ka ce sai ka yi tam, to za ka ga tam. Ina fatar an fahimta. To mu namu dai ko sakan tam dai aka tenuwa aka ce za a yi, ai akwai matsala.
Allah ya gafarta.
A wala na Allah ya sauke.
Amin.
An fahimta.
Na'am.
Suka ce da ba su zauna cikin wannan ainihin kunci da aiki mai wahala da suka dungi ba, sakamakon ba su san ya mutu ba, don da sun ya mutu da sun yi tafiyarsu. Al'amalu shaƙi lahum li zannihim anna hayatahu, suna zaton cewa yana da rai, khilafa zannihim, wannan sai zama ya saba mazatonsu. Wa zalika ilmul gaibi, wannan ilmin gaibi ne. Kenan aljanu ga su ga mutum, amma ba san ya mutu ba. To waye ce ma za su iya kashe mutum kenan? Zannu kai ma zato kake cewa za su iya kashe mutum. Don ya mutu ma ba san ya mutu ba, to kuma ya za su iya kashe shi? Ba za su iya kashe mutum ba, sai kwanan shi ya kare, sai ajalin shi ya yi. Waye zai kashe mutum?
Allah.
Allah ne. Yasa Allah ya fara da kace falan ma qadaina alaihil maut, da muka yi masa hukunci da mutuwa shikenan. Wa huna yu'rafu anna al-jinna la ya'lamuna al-ghaiba, daga nan malam ya ce za a gane cewa aljanu ban san gaibi ba, allazi huwa aqrabu ilaihim, ban san gaibin ma ga wanda yake kusa da su ban san gaibin shi ba. An gane. Wa tamsahu hajatuhum bihi, kuma suna da tsananin buƙatar sanin ya mutum, don aiki suke ta dingawa ba a san kwana nawa yayi ba. Kamar kwana nawa za a yi mutum ya dogara da sanda sannan gara ta iya cinyewa? Kwana ɗaya?
Na'am.
Domin duk sandar da ta ɗauki mataccen mutum bai faɗi ba sai da gara ta cito, ba sandar wasa ba ce. Ina fatar mun fahimta, ta gaske ce. To gara ko in irin wannan itace ne wanda aka sarrafa shi yana da irin wannan ƙarfin, To akalla ta yi sati ɗaya sai ya wuce ko? To wannan yana nuna mutanen da mutum zai iya tsayawa bai ci ba bai sha ba, bai tashi daga inda yake ba. Musamman ana bizi ana ayyuka. Don in ba don haka ba kwanakin da aka ya kamata su yi zaton ya mutu din. Ina fatar an fahimta, ya kamata su yi zaton ya mutu din. A ko Hitler ba an ce haka yake daga hannu ba sai sojoji sun gama wucewa kaf, an ɗauka ya ma mutum, sannan ya sauke hannu ce shi da yake ma ɗan ƙarami. To wannan ya nuna cewa duk da suna da tsananin buƙatar su san ya mutu amma ba sani ba. Wa min babil aula ghayruhu al-ba'idu anhum. Kenan abun ma da ya fi cancanta a ce ba su san wani abu a kan shi ba shine mutumin da yake nesa da su. In ba su gane gaibin Suleiman ba daga shiga su su mai aiki kuma suna son su tashi aiki amma ba su san ya mutu ba, to su san wani bai mutu ba ya fi cancanta. Saboda haka aljanu ba su da iko irin yadda Allah yake da iko ya kashe ɗan adam. Su ma in suna so su ɗauki matakin kisa ko to irin yadda ɗan adam yake kashe ɗan uwansa haka su ma suke ɗauka. Abin da ya sa muke ganin kamar wata divine hanya suke bi su kashe, a'a, saboda ba ma ganin su. Su ma haka nan za su zo su shaƙure mutum sai ya daina motsi ya mutu, ko su ɗauko abu su caka masa. To sai dai makamun nasu yadda baka ganin su shi ma ba za ka gan shi ba. Da lokacin da muke ta'ammuli da maganar ruƙiya da sauransu, mun taɓa ma wata mata ruƙiya, abin da aka fitar daga jikinta shine block engine na mota guda biyu. Block engine na mota guda biyu. Na irin na mota ne block engine. Ai ba ka gani, su suka sa kuma su suka cire. Shi da kanshi aljanin da ya cire ɗaya sai da ya ba da haƙuri sai ya huta sannan zai zo ya cire ɗaya. Shi yasa kwata-kwata in ta jingina da bango haka sai dai ka ɗago ta. In ta kwanta sai dai tare a ɗago ta, jikinta ya yi nauyi ba ta iya sarrafa komai. Ta yi shekaru tana fama da wannan lalurar. An je asibitin an yi gwaje-gwaje an abin nan, sai da aka zo aka yi ta ruƙiya ka samu wani bamagujan abin nan ne, aljani ne ya shiga jikin. Shi ma haka aka yi ta bugawa bai yadda ya magana ya faɗi me ake faruwa sai ƙarfe 4 na asuba sannan ya ce to da Allah ya haƙuri, ai ga abin da suka yi mata. Shekarar shi 300 a duniya. Ce to yanzu ya za a yi, ce zai iya fitar da ɗaya, zai gwada fitar da ɗaya. Sai fitar da ɗaya da ƙyar ya ce to a yi haƙuri ya gaji kun wahalar da ni. Sai gobe. Ko da ya cire kuma bai fita daga jikinta ba. Shi ma a yi haƙuri ba zai iya fita daga cikinta ba, da shi irin aljanu ne na ruwa baya da ƙafa kuma baya tashi sama. Sai in an koma garinsu a rafi kaza yake, in za a wuce ta kusa da rafin to zai fita ya koma wannan rafin. To kuma abin da aka yi
Sai da aka koma.
sai da aka koma can sannan ya fita, sannan ta samu lafiya. So ne ina nuna ma irin ability ɗinsu, abin da suke iya yi. Don ƙura hadisin manzo Allah ya ce dama ya jiri majarar dam, suna gudu a cikin blood cells suke yawo. Shi yasa abubuwan da suke yawo a cikin hanyar jini a tare da jinin ɗan adam ne mana magana ranar nan. Akwai abubuwan da microscope bai iya gani. Don babu wani likita da ya gwaji wata rana ya je ya gwada ya ce ya ga aljani, sai dai ga virus ko bacteria, amma ba zai ga aljani ba. Allah ka kare mu daga sharrin su da makircin su.
Da dai an ba mu ikon ganin su ne da mun yi maganin su, amma dai ya? A haba mana, ai mun fi su tsiya, ka gane, kawai ba a ganin su ne. Wa zalika aidan qabla an yumna'u min istiraqi sam'i, duk wannan ya faru ne kafin a hana su satar wato ji daga ainihin sama, fi sama. Wa ba'dahu fi babil aula, bayan wannan ya faru ne kasa gane cewa Suleiman ya mutu, a lokacin suna fa zuwa can sama su jiyo me ake tattaunawa a fadar Allah, me mala'iku suke tattauna a tsakaninsu, amma wannan information ba same shi ba cewa wannan babban mutum, wannan annabin Allah ya mutu, ba samu wannan labarin. To yanzu an hana su zuwa su je su jiyo din, to kaga yanzu ne ma ba za su san komai na gaibi ba. An ba su wannan damar, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, sai sun ji sun kafa kunne a jikin rufin sama su ji me ake tattauna.
إنا كنا نقعد منها.
Thumma zakara ta'ala qissata abin nan Saba ma'a ma an ama bihi alaihim, sannan Allah ya ambaci kissa wata al'umma, wata kabila daga cikin kabilun Larabawa da ake ce musu Saba'in, duk da yake sunan yankinsu ne sai ake kiransu da sunan garinsu, da kuma ambatan ni'imomin da Allah ya yi masu, ay minan ni'am fa zahabat li adamil imani, sai wannan ni'imar ta tafi ta ƙare, suka waye gari ba sa tare da ita saboda ba su yi imani da manzon da aka aiko musu ba, wal amalu salih, kuma ba su yi aikin ƙwarai ba. Faƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ce laqad kana li saba'in.
لقد كان لسبع في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور.
To bayan mun gama magana akan wani manzo da al'ummarsa wanda aka ba shi wani irin capacity na musamman, sai kuma aka kira wata al'umma wadda ita kuma Allah ya bata wato tattalin arzikinta noma ne, kuma da shi take alfahari. Daga cikin noma akwai noman rani da na damuna, duka suna yi, saboda haka garin su yi kyau. Kinan noma yana iya zama tushen arzikin al'umma. Wannan shine saƙon da yake cikin wannan. Amma in an gode ma Allah, in ba a gode ba Allah ya azaba. Allah Maɗaukakin sarki ce laqad kana li saba'in, bisarfi ana cewa li saba'in, wa ƙuri'a bi man'ihi ana cewa li saba'i, kawai ya zama abin nan, ya zama baya sarrafuwa. Kabilatun summiyat bismi jaddiha, wata kabila ce da aka yi mata suna da sunan kakanta, jaddin lahum min al-arab, kuma daga cikin kabilar Laraba. Asalin sunan garin, sunan al'ummar, sunan garinsu, ai sunan ba kakansu. Kamar Gobir da ake cewa. Gobir sunan gari ne ko sunan kabila ne?
Ƙabila ce.
Eh?
Ƙabila ce.
Kabila ne ko gari?
Ƙabila ne.
Yanzu gari ne ko? Ko kuma masarauta, mu bar shi a masarauta. Domin Gobir ta haɗa Najeriya da Nijar, saboda haka ba zai zama gari ɗaya ba, saboda haka masarauta ce. To shi ma kanshi sunan mutum ne, kamar yadda ake cewa Katsina da ake cewa shi ma sunan mutum ne, Daura shi ma mutum ne, Zaria shi ma sunan mutum ne, kanwar Amina ita ce Zaria. So garuruwa da yawa akan samu wannan tsarin a rinka kiran wani gari da sunan mutum, ko wata al'umma a kira su da sunan asalin kakansu, musamman Laraba sun fi yin haka. Allah ya ce waɗannan mutane, mutanen Saba, fi maskanihim abil Yaman, mazauninsu yana ƙasar Yemen ta yanzu. Allah ya ce aya, akwai abin lura a tare da su. Dalatun annal in'ama La tathbutu illa bil iman. Wannan ayar tana nuna cewa ni'ima, duk jin daɗin da wata al'umma za ta yi, baya tabbata sai da yin imani da Allah wal amali salih, da aikin ƙwarai. Jannatani, Allah ya ce ni'imomin nasu, wannan ayar tasu shine gonaki guda biyu da suke da shi. An gane ko? Da aka ce jannatani badal ne an yaminin, yankin gonar a dama da garin, wa shimali, da kuma hagu da garin. An yamini wadihim, daga dama da kwarinsu, wa shimalihi, da hagunsa. Wa qila lahum, aka ce da su, kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin mahaliccinku, washkuru lahu, ku gode masa. Kun ga duk maganganun da muke a baya a kanmu ba su ne yanzu muke yi ba, yanzu ga su muna karanta, Allah yana ba da labari. Alama razaqakum, ku gode masa a bisa azurta wadda ya muku, ay minan ni'mati, na wannan ni'ima, fi ardi Saba, a wannan gari na Saba, bi an tu'minu, ku yi imani, wa ta'malu amalan salihan, ku yi aiki mai kyau, bi ta'ati, da yin biyayya ga Allah, wa awamirihi, da bin umarninsa ta'ala madaukakin sarki. Baldatun, sai Allah yanzu yake sibanta mana garin, ya ce baldatun tayyiba, gari ne mai daɗin zama, gari ne mai kyau. Ka duba garin, aka ce hagu da daman garin gonaki ne kenan, duk inda kawai ga za ka hange shi kore shar, abin ban sha'awa. Laisa fiha sibahun wala mai wala ba'udun wala zubabun, a cikinsa babu duk wani ƙwaro wanda yake cizo irin su abin nan sauro ko ƙuda, wala burghus, babu kuɗin cizo, wala aqrabun, babu kunama, wala mai wala hayya, ba macijiya a garin. Wa yamurru al-garibu fiha wa fi bab wa fi thiyabihi qumlun fayamutu min hawa'iha. Mutum zai zo bako, zai wuce ta garin, akwai kwarkwatoci, nan jam'i ne na qumlatun ko qamlatun. Zai wuce ta garin akwai kwarkwata a jikinsa, iskar garin kawai kwarkwata za ta shaƙa duk sai ta mutu. Dan adam har yanzu a ƙasashen Laraba akwai yadda suke, waɗanda suke haka har yanzu. Ko Madina yanzu in ka je, ai za ka daɗe baka ji sauro ba. Ina ganin ni dai na taɓa je ban ga sauro ba, ban san ko sauran alhazai sun gani ba. Gara gara Maka in ka zo za a ga kuda, za a ga kuda a Makka, amma a Madina da sauro da kuda ba za a gansu ba, sai dai in ka kai kanka inda za a.
Su ma kama su ake.
Na?
In ka gansu ma kama su ake yi.
Na gani. Shi yasa kuma duk da haka wai ɗan Najeriya in ya je ta Allah Allah ya dawo. Wallahi abin ma har mamaki yake ba, wallahi mutum ya ta Allah Allah. Wallahi ta Allah Allah, ba ɗauke wutan NEPA. Wallahi sai ka ruɗe ka gane, wai ka kasa gane lokaci, ka duba sai dare yayi, ka duba agogonka ka ga dare ne, amma kuma ko ina haka fito waje, ko ina haske, mutane ana ta harka, ana ta zirga zirga, ba dare ba rana, bankuna da daddare. Amma wai su ne yanzu wai an kai giya. To ku ba a hankali, saboda a faranta ma wasu 'yan iska rai. Eh, tayyiba. Kaga shago an bar shi a buɗe na zinare ko an tafi sallah. Kai. Awa wala ko shagon rake ka bari yanzu ba zinare ba, sai dai ka sha mamaki ba.
Allahu akbar.
Allah ka dawo mana da ni'imomin mu. Ma mun taɓa yin haka, a kwata gidanku za ka kama kifi ka kifi har tsakar gida haka zai shi. Yanzu duk an daina. Eh, ina sa mu gyara. To mun ga wannan, Allah ce baldatun tayyiba, wallahu ko wa rabbun ghafur, kuma Allah Mahalicci ne mai yawan gafara lakum gare ku, duk da kuna yin laifukan amma ya yafe tunda kuna imani kuna aiki. Wal qa'il lahum hadha nabiyyun lahum, wanda yake musu wannan bayanin annabi ne da aka aiko musu. Walam yuzkar, amma ba a ambaci sunan shi ba. To yanzu aka tambaye ka me sunan shi, ka ce ban sani ba, don Qur'ani bai ambata ba. To mu je aya ta gaba.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل الأرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتا أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Allah ya ce fa'aradu an shukuru, sai suka bijire akan gode ma Allah, duk da haka bai ba Allah bai mana ƙoƙari ba. Wa kafaru, suka kafirci. Mu ma fa an taɓa mana wannan ko? Ko masara ya kai 80,000, muka ta tara kuɗi, muka ta samun kuɗi, manoma suka rinka siya kujerun aikin hajji, ko ba ai ba? Sai da ta kai ɗan boko duk girman shi yana tausayin kanshi in ya gaba ƙauye wujiga wujiga mana. An ce yanzu yana ya zo da mutum 10 ya biya musu aikin hajji. Duk mun gama karatunmu a banza, wannan wujiga wujiga. To amma matsalar shine sun gode? An gode? Ba a gode ba, ta dawo 20,000. To maimakon nan ma a gode Allah mun gode da 20 ɗin, shi ma ba mu gode ba. Allah ka sa bakin mu ya zama mai yawan godiya ne gare ka. Fa arsalna alaihim sailal arim, Allah ya ce sai muka aiko musu da wato ruwa wanda yake ake mai lakabi da sailal arim. Ruwa ne, pol ne, ruwa ne da yake gangarowa da kaɗan kaɗan yake zuwa sai gonakin su amfana da shi. To sai Allah ya turo shi da ƙarfi, ruwan sai ya zo sai ya share gonakin. To ba za su manta da wannan ba. Sailu shine malale, ruwa da ya malalo daga sama ya yi gangare. To da ya zo gangaren sai ya share gonakin, duk abin da yake wajen dabinai, inabi da sauransu duka aka share su. Wa huwa ma yumsikul ma min bina. Da sun yi gini, sun yi dam, sun datse madatsar ruwa inda ruwan yake gangarwa, sai Allah ya balle datse. Saboda haka sai ya malalo cikin gari ya share kowa. Wa gairihu, da waninsa, ila waqati hajatihi, ba sa buɗe ruwan sai sanda suke buƙata. Kadiba tun wancan lokacin akwai dam. Wasu malamai suka ce su ne farkon wanda suka fara yin dam a duniya. Don dama ana yin lakabi da cewa take da cewa alhikmatu yamaniya. Don tun wancan lokacin mutanen ƙasar Yaman suna da gida mai hawa 10. Ba gida ba, suna gina unguwa mai hawa 10. Unguwa, kasuwa, su suka fara gina kasuwa mai hawa 10, ba shaguna ba, ba shopping complex ba, kasuwa ta gari guda hawa 10. Suna iya yin gari mai gida 1000 amma ƙofa ɗaya ce, ba ta inda za ka shigo garin sai ta wannan ƙofa, kuma garin hawa 5 ko 6 ko 10. Har yanzu wasu ire-iren gine-ginen suna nan, kuma a can saman hawa 10 a yi ma yara wajen wasa. Ko tura nan da kake jiki, mutanen Masar ne suka koya musu yadda ake noman rani fa, suka koya musu yin dam da sauransu. Masar wannan. An gani? Ai asaddu shi suke ce mai saddu.
Qala Qatadatu, Qatada ya ce al-arimu da ya ce sailul arimi, ismu wadi Saba, suna ne na wannan kwarin na Saba. Kana yajtami'u ilaihi masailun min al-awdiyati, duk wani ruwa wanda yake gangarowa yana zuwa wannan kwarin, to shine sai suka datse shi, sai taru, sai suna buƙata su buɗe, sai su ba gonakinsu ruwa da shi. Faradamu radaman, sai suka yi mai datsi baina jabalai, tsakanin duwatsu guda biyu. Waje alu li zalika radmi salasata abwabin, wannan datsin da suka yi sai suka yi mai ƙofa uku, ba'duha fawqa ba'din, ƙofa kowace ɗayanta tana sama da ɗaya. An gane ko? Fakanu yasquna min al'a'la thumma min ath-thani, sai su sha su buɗe na sama, su ne chambers kenan da ake buɗe, su buɗe chamber ta sama, in ya dawo wannan level ɗin sai su buɗe ta biyu, in ya dawo level sai su buɗe waccan chamber ta ƙarshe. Haka suke suna control ɗin shi. An gane. Thumma min thalitha, sannan sai su buɗe ta uku, ala qadari hajatihim, gwargwadon buƙatarsu. Wa akhsabu, sai su samu wadatar yabanya. Wa kafurat amwaluhum, suka yi dukiya, suka yi kuɗi. Ƙasashen Larabawa duk inda ake neman dabino ko wani abincin noman rani, nan ake zuwa a siya. Falamma kadhabu rusul, lokacin da suka karyata manzanni, sallatallahu alaihim alfa'aratu fa naqabatil radm, sai Allah ya turo musu beraye. Kaji mutanen da da ba su da kuɗin cizo ba, ba su da sauro, ba su da komai, sai Allah ya turo musu beraye. Sai berayen suka je, sai suka je suka fasa wannan datsin, suka farfasa shi. Ka dibi datsin da aka yi ya tara irin wannan ruwan. Ka san ordinary ɓera bai isa ya fasa wannan abu, amma tun da wannan ɓeran saƙon Allah ne, annoba ce, sai Allah ya turo ɓera, sai zo ya farfasa dam ɗin, sai ruwan ya ɓalle. To wanda ya turo ɓera ya zama musu matsala, in ya turo mala'ika fa? Saboda haka ɓera ya zo ya ɓallo aiki. Ka yi hankali da ɓera. An gani? Fa qata'a ar-radmu, a'a, kamar na yi tsallake ko? Ai arsalallahu abin nan alfaru, Allah ya aiko alfaru, nan faru ya zo da siga ta jam'i kenan. Alladhi yusamma al-khuldu, ana kiran shi khuldu ko khaldu, sunan ɓeran. Fata haddama, da ya farfasa wannan abin sai abin ya ruguje, saboda nan ya ɓule yana zuba, nan ya ɓule, sai kuma ruwa daga zarar ya samu wuraren da yake fitowa, to pressure sai ta ƙaru, sai an gije zai fito gaba ɗaya, ya zama ba control. Wa dakhala sailu alaihim, ruwan kuma ya shiga gari. Wa idafatu saili ila al-arami, jingina wannan ruwa da ya gangaro zuwa ga arim, min haythu kana mamsukan bihi, don da wannan datsin da ake ce mai arim shine ya riƙe ruwan, saboda haka ruwan shi. Wa min haythu annahu qata'ahu wa galaba alaihi, shi kuma ruwan ya karya datsin kuma ya rinjayi datsin, saboda haka duk yadda aka yi dai wa zalika alaihim wa dakhala alaihim, ruwan ya shigo cikin su. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn, sai muka musanya musu waɗancan gonakan da wasu kuma kalan gonakin. Ba za a rasa noman ba dai, amma ba irin wancan.
Na'am.
Ruwa ya kwashe surface ɗin Duk takin da duk ƙasar da take da ɗan baƙi-baƙin nan duk ya kwashe, saboda haka wajen ya koma sahara. Saboda haka irin abin da yake fitowa a gurin sai irin su kurna, irin su magarya, irin waɗannan su ne ƙur'ani zai ambata. Wanda da zai ci dabino ya ci inabi ya koma shan kurna da magarya da aduwa, kai kaga wahala ta riga ta zo.
الله أكبر.
Mu yanzu ba kofatan sa ake ci ba, kofatan akuya. Yanzu akwai kofata sai kofato sai ku yi dambara ɗan uwanka yanzu. Kofato fa an daina zubarwa, an kaje yan awaki kaga kofato ka ɗiba za ka ci duka Allah. Dukiya ne. Da aka ce zawata ɗin nan ana karanta shi zawatai a wata ƙira'a ko zawata kamar nan. Tasniya nan an ambace shi da suna biyu, abu biyu ne. Zawatu mufrad alal asli, asalinsa zawatu ne ma'abuta a matsayin mufrad ɗinsa asali. Zawata ukulin khamtin, masu abinci, akwai abinci amma khamtin mur mai ɗaci. An gane ko? Bi shaba'i bi tanwini khamti, khamtin zaka kumbura baki, zaka kambama lafazin, za kuma ka yi tanwini a jikin kalmar ka ce khamtin. Ukalun bi ma'ana ma'akul, da aka ce ukal ana nufin abinci. Wa ƙuri'a bil izafa, an kuma karanta shi da izafa, ma'ana aka cire tanwinin da yake jikin khamtin, aka ce ukhulu khamti, ukhulu khamtin, a cire tanwinin da yake ukhulin, ya zama mudafun wa mudafu ilayhi. Wa yatifu alaihi, sai kuma aka kawo wani sunan wa athalin yushbihu tarafa illa annahu a'azama minhu tulan wa minhu ittakhadha munbaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To nan aka ce afal, ya ce yayi kama da tarafa ilgaba. Don aka ce tarafa ilgaba to ba itace ɗaya ba ne, shine kamar yadda na ce ma magarya, kurna, aduwa, duk ire-iren su iri ɗaya ne, sai dai abin da suke yi daban-daban. Da in ba ka san su ba ma sosai, ba za ka iya bambance kurna da magarya ba, da magaryar kura ba za ka iya bambance su ba, za ga kusan kama abu ɗaya ne sai in ka san su. Kuma malam ya ce da irin waɗannan itatuwan ne aka yi mumbarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa waraqihi ka waraqi tarafa, ganyen shi asal ɗin kamar ganyen su magariyun ne. Wa shay'in, Allah ya ce da wani abu min sidirin, yanzu an ambaci da wani abu na magarya, suna da magariyu babu laifi, qalil ɗan kaɗan. So da Allah kamar yadda ne misali ɗan, ka san koma cin masara da muka yi sai da muka shiga matsala ne muka koma cin masara. Mun taso shinkafa akwai wanda iyayenmu ba sa siya saboda warin kashi take. Foreign fa. Eh, foreign ɗin ma sai wance da wance, sai an wanke a kawo magigi. An san magigi aiko? Magin nan na kwalba na ruwa, gidajen kowa wannan bai gagare su ba. Yanzu sai ka je supermarket babba Abuja ko wani babban supermarket sannan ka gan shi. Plantain, ba plantain a gada ba, bota ne wanda ake kawo shi daga Faransa, wani mai farin kwali-kwali abin nan haka, shi suke gasa da wannan Blue Band. Ko Blue Band din na yanzu ba irin wancan ba ne. To yanzu botan da zaka je wajen mai shayi a sama wani dankararre ne a cikin leda haka. In dai ma lafiyar ka lau da hankalinka ba za a katso ma wannan abin a shafa ma shi.
Dan gara ka samu kaki da ragon gidanku ka shafa, ya fi garanti. Wala ya fi garanti. A to gashi yanzu bogogin ma boga ha turan yanzu an gano naman mutane ake ci ba. Shi yasa sai ga tura nan muka muka mana. Tun yana tafiya sai ƙato da shi, duk ashe naman mutane suke ci. Shi yasa population ɗin su ya shrinking, yake kana cewa ba su haihuwa ne, suna haihuwa, sace yaran ake. Dara ta ci gida. Yadda yake mu ma nan an koya mana cin yara, ana safarar su zuwa Abuja. Abu ku taɓa jin tun lokacin Jonathan an kama wata mata ya kai sau biyu. Tana yin kwantena kwantena da yara tana kai. Banda wanda a ƙasar kudu ake wai menene ake ce mai baby factory, wanda za a yi musu ciki su haifa a biya su. Banda yaran da ake bi ana tsinta a cikin unguwannin 'yan sakaci Hausawa, a je a siyar da su. Ga mutum yana magana yana haki da ƙyar, to ba naman gaskiya yake ci. Shi ne nan sai kai ta cin naman bunsuru da na kaji, kana so ka kamo shi, ba za ka kamo shi ba, za ka kamo shi ba, irin nama ɗaya iri ɗaya kuke ci. Shi yasa mu guji wannan kayan kwalin da kake gani, wannan kayan gwangwanin ka guje shi, guje shi. Turawan ba irin na da ba ne, sun canza. A to nan ma aka samu wasu suna sayar ma da nama mutane naman jaki a nan fagarin fa. An samu masu langabu, masu dafa nama, masu tsire su rinka sayar ma da mutane naman jaki. Dole kawai sai an yi kuɗi, sai ka gama ka sha zuwa ka ga arha. Haka ake suka yanka shi da arha. Daga baya ka ji an ce naman jaki ne. Kaga ran da kai wani ɓirari a gidan kuwa gane cewa wane lafiya me yake faruwa.
Shehu.
Shi nama da kake gani mai cin sa fa yana ɗabi'antuwa da shi fa. Ka je ka yi bincike. Malaman musulunci sun yi rubutu, ka je ka duba littafin Hayatu Haiwanatul Kubra. Ya yi magana akan kowace dabba da ɗabi'unta da irin namanta da amfanin namanta da kuma abin da zai tasirantu da kai in ka ci namanta. Wanda yake cin naman alade sai ya zama soko, sai ya zama diyus, sai ya zama bai da kishin kansa, bai da kishin iyalansa, bai da kishin al'ummarsa. Ma zan ba mu fa'ida guda ɗaya akan jar akuya. A duk naman ƙananan dabbobi masu ƙafa biyu, uku, huɗu, to babu naman da yake da tasiri ga lafiyar bil'adama kamar naman jar akuya. A jar akuyar kuma baƙar akuya. Abin mamaki. Shi yasa kake ji 'yan damfarar nan bokaye sai su ce a kawo baƙa wadda gashin ta babu ɗigo ko ina. Ka je ka bincika kazar da ta fi kowace kaza tsada a duniya ita ce waccan bakar kaza da naman ta baki ne, kashin ta baki ne, kwanta baki ne. In kana son guda ɗaya sai ka saye ta $3,000 sana a sayar ma da kaza guda ɗaya. To har yanzu ba sana'ar kazu zuka ji ƙasashen wajen nan ba su fara kawo ta nan Zaria ba, saboda na san dai an kawo ta sai dai a yi GRA da ita. A to wa zai siye ta nan malam? $3,000 ya kai nawa? $1,000. To da Allah malam kaza ko kaza $3,000 malam. Miliyan 5.
Miliyan 5.
Eh. A za a yi, a za ku za a ci. A to aka yi fati na biliyan 1? An kusa zuwa, ta kusa zuwa. Har da rabi ko? Ta. To kaga wanda ya ci kazan nan me zai hana ya ci mutum? Dan na san mutum ba zai wannan tsadar ba inda a ƙasashen mu a Najeriya mu ko wadda ta haife shi ma za a iya bata miliyan 5 ta ba da shi.
Ha, to ba gashi nan ya faru aka ba mu ba? Allah ka gyara mana tunaninmu. To, karatun addinin musulunci Qur'ani kenan. Ai shi Qur'ani komai ya taba ne, sai dai ba za a karanta shi da haƙƙin shi. Komai ya taba. To malam sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa shay'in min sidrin qalil wusifa bil qilla, anan an sifanta shi da karanci, li'anna samrahu wa huwa nabaqu, ana ce ma dan magariya nabuku, ita kanta ita ce sidru. Yutibu akaluhu, cinsa yana da daɗi. Wa zalika bi garsin fil bustanaini, wa zalika yugrasu fil bustanaini. Waɗannan abubuwan su ne kawai abin da ake iya dasawa a gonakin guda biyu. Inabi baya yi, dabino ya mutu baya yi, duk wannan kawai ake shuka, shi ma sai an shuka, ba haka nan yake ba a wajen. Don dama da wani abun ne a gurin, shi ma sai an shuka yake yi. Kun san ƙasashenmu sun kamo haka? Sun kamo wannan? Nan gaba akwai wajen da in ka sa masara ba za ta yi ba.
Ta ga basati.
Na?
Basati.
Basatin, to gonaki jam'i ne. Jam'in bustan. An gani? Me yasa surface ɗin ƙasashen suna ta zaizayewa, mutane suna ta sare daji. Ga feshi kuma na kashe ciyawa muna ta yi. Condemn. Shuka condemn, gona condemn. Har wata ɗabi'a manoma suka samu, wai condemn ɗin da ya condemn to ya fi aiki. Shine bara aka samu mutane sun yi feshin condemn ɗin, to da shekara ta zagayo irin wannan da ya condemn, in kai shuka kuma ba za ta fito ba. An samu wannan matsalar.
Ya yi condemn.
Yaƙin expire. Masha Allah. Kun ga wannan ciyawa da muke kashewa da wannan herbs ɗin da muke feshi muka ƙi ba ma so mu noma, to bala'i muke jawo kanmu. Muna kashe gona, muna kashe kanmu. Dan ka san sirrin da yake cikin waɗannan tsatson, wannan ƙanana ƙananan su zaran gadon, su waye waye waye, su nonon kurciya, su waye waye. Kuɗi ne, magani ne wanda matsalolin asibitin da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, matsalar kidney stone da yake cikin ƙoda, akwai ciyawa tana nan, in dai za ka yi shayi da ita sati guda ta fasa shi. Amma mu sun dame mu saboda ba ma so mu yi aiki, muna so mu yi feshi. To mu yi ta yi. Ba kowace ciyawa ce a gona take matsala ga shuka ba. Ka je ka duba, akwai tsiran da za ka ga ƙasansu suna da wani abu kamar kiyashi-kiyashi a jikin saiwarsu. Su waɗannan suna haifar da fertility ne ga ƙasa. Sannan ƙwari da muke musu feshi muke so mu kashe su, irin su tana, tana gyaran ƙasa take ba ɓarna take yi ba. Gwazarma kuma gyaran taki take yi. To duk mun haɗa mun kashe, sai ya zama gwazarma yanzu ta zama wata irin gwazarma. Saboda babu abin da za ta ci a ƙasar, duk abin da za ta ci an kashe, sai take cin saiwar shuka. To ya za ta yi? Ƙasa da take ci, yanzu ƙasar ta zama ƙura. Me za ta ci? In aka yi kwana 4 ba a yi ruwa ba, sai duk ƙasar ta bushe. Saboda babu abin da zai riƙe sanyin, zai riƙe lema. In masu ilimi sun magana daga makarantun gwamnati ko jami'o'i ko a ce ba ma san ƙaƙale. Za a zo a kawo musu ƙaƙale, su ba ruwansu da ƙaƙale. Allah ya sa mu gyara. Amma kuma mu sani ga gwazarmar bana fa akwai ta azaba, kamar ɓerancin ce. Allah ya aiko mana ne sakamakon rashin godiya. Allah ka sa mu gode. Waddalu An gane? A sinfun minhu, ana cewa dal, da aka ce dal ɗin nan wani nau'i ne na ita magariyar. Walakin samruhu ghadda, shi kuma ɗansa ba a ce mai naboko, sai dai a ce mai ghaddatu. La tu'kalu aslan, irin wannan ba a cinsa. To wannan ina ganin kamar magariyar kura ce, ya ce aslan ba a cinsa, ya ce su kansu suna fitowa a wurin. Wala yuntafa'u bi waraqihi, ba amfani da ganyensa fi ghasalil aidi, wajen wanke hannu, saboda magarya ana amfani da ita har wajen wankan gawa, ganyenta ana amfani da shi. Amfanin ganyen magarya Allah kada ya sani. Daga ciki ana yin tahsin da ganyen magarya, ana haɗa magunguna na kora aljanu da ganyen magarya. An ka haɗa shi da zuma bayan an niƙa shi ya yi gari, in dai ita ce zalla ka haɗa da su zuma, ka karanta falaki, kul huwallahu ahad da falaki da nas, kai a ɗakin ka a gida ka karanta, ka yi amfani da shi, inda akwai shafar aljanu a tare da kai ko sihirin, Allah da Allah zai karya shi.
Na.
Wa yumkinu an yakuna huwa al-maqsudu huna, yana iya yiwa ya zan shi wannan ake faɗi a nan domin mai azaba ce, ba ainihin magariyar ba kai tsaye suke samu wacce za su amfana da ita. To ina ganin kamar lokaci yayi, za mu ci birki a nan. Bayanai sun yi yawa, sai a yi haƙuri, yanayin karatun ne. A fa'idojin da suka zo a ciki muna so duk inda muka zo ma'alim na aya, saƙon da yake cikinta, mu samu mu haska mu gani ko za mu samu waɗanda za su ɗora a inda ayar ta yi tsokaci, saboda shi ƙur'ani yakan haska ne. In ya haska to kuma mutane sai su ci gaba da yin bincike a kai. Ai jiya mun ga a maganar Suleiman har maganar aviation an fara magana tun da aka yi maganar iska. Akwai maganar aviation a ciki cewa za a iya yin hawa iska a yi tafiya. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da ake gina bincike. Shi yasa aka samu wani ladani daga cikin ladanan Qurtuba a ƙasar Spain ta yanzu, lokacin ana Andalus, wanda ya gwada wannan kuma Allah ya taimaka ya tashi sama. Daga nan kuma sauran masu binciken kimiyya suka fara. Mutanen Turkiya suka fara kera helicopter, su ne suka fara kera helicopter a duniya, mutanen Turkiya. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu. Insha Allah za mu dakata a nan. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.